Assalamu alaikum. Kuna son gane sirrin dukkan indicators a Quotex? Wannan shine babban sirrin da masu cin riba suke amfani da shi domin su yi nasara mai yawa. Ku tsaya tare da ni, zan nuna muku yadda za ku gane indicators daga matakin farko har ku zama ƙwararru. Kar ku manta, ku shiga Telegram channel ɗinmu don samun free signal da strategy. Indicators suna da mahimmanci a cikin trading saboda suna taimaka mana mu gane inda kasuwa ke tafiya, ko sama ko ƙasa. A Quotex za ku sami indicators kamar moving average, RSI, MACD da Bollinger Band da stochastic oscillator. Amma bari mu fara da waɗanda suka fi sauƙi. A halin yanzu zan ɗauki key indicators. Indicator na farko, moving average, MA. Wannan indicator yana nuna matsakaicin farashi na wani lokaci. Idan farashin ya wuce sama da moving average, yana nuna kasuwa tana tashi, uptrend. Idan ya faɗi ƙasa, yana nufin downtrend. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za mu yi sauƙin gano inda kasuwa ta nufa. Wannan shine yadda za ka ɗaura moving average indicator. Da farko, ka gangaro wurin sashin indicator kamar yadda kuke gani. Da zaran ka zo wurin, sai ka taɓa kanshi. Da zaran ka taɓa kanshi, zai kawo ka jerin indicators. Kamar yadda kuke gani, ga jerin indicators na biyu, wato trend indicators. Ga layin oscillators. A halin yanzu za mu zaɓi moving average ne sabida shi ne za mu gwada yadda ake ɗaura shi. So da farko za mu selecting ɗin shi kamar yadda kuke gani. Abu na gaba da za mu yi, za mu ƙara wannan period ɗin, za mu ƙara shi to 200, daga 10 zuwa 200. Za mu iya amfani da wannan wurin ko kuma za mu iya ragewa in muna so. Amma a halin yanzu za mu yi amfani da shortcut way. Kamar yadda kuke gani, kawai za mu zo mu ne mu goge wancan, sannan kuma sai mu rubuta numbers ɗin da muke da buƙata. Directly zai sa mana ba tare da ɓata wani lokaci ba. So kamar yadda kuke gani, mun saka. Sai kuma shi moving average ɗin, da akwai EMA moving average, da akwai SMA moving average. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu za mu bar shi a SMA moving average, wato simple moving average. So sabida haka za mu ƙara mishi girma, wato kaurinsa kenan, sabida shi ne kusan jagaban wannan strategy. So sabida haka, kamar yadda kuke gani, za ku kalli cewa ya hau kan dashboard. So idan muna so mu ɓatar da shi akan dashboard, kawai za mu zo mu taɓa wannan wurin ne. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu ya ɓata a kan dashboard, amma kuma ya hau kan chart. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu definitely ya hau kan chart kuma yana aiki a matsayin moving average. Yana bambance mana tsakanin kasuwa tana uptrend ko kuma tana downtrend. Kamar yadda na faɗa a cikin wannan bidiyon, idan har kasuwa tana tafiya uptrend ne, to moving average ɗin zai kasance yana tafiya ƙasa ne. Yayin da kasuwan kuma ta koma tafiya downtrend, shi moving average ɗin zai koma tafiya a saman wannan chart ɗin ne, ma'ana candlesticks. Formulan ba su da wahala idan har ka fahimci abin da na faɗa. Mu je a zuwa na gaba. Indicator na biyu, stochastic oscillator, yana nuna idan kasuwa tana overbought, mai tsada sosai, ko oversold, mai arha sosai. Idan har layukan percent K da percent D suna saman 80, yana nuna lokacin ne kasuwa take da tsada sosai, wato lokacin siyarwa. Ƙasa da 20 yana nuna lokacin siye, wato lokacin kasuwa tana da arha sosai. Wannan shine yadda ake ɗaura stochastic oscillator a kan chart ɗinka na Quotex broker. So kamar yadda kuke gani, da farko za ku zo daidai wurin icon ɗin indicators. Da zaran ka taɓa, zai kawo ka wurin indicators. Kamar yadda kuke gani, ga jerin layukan trend indicators, sannan ga jerin layukan oscillator indicators. So kamar yadda kuke gani, dama na ce stochastic oscillator. So sabida haka gashi nan a daidai wannan lokacin stochastic oscillator. Sabida haka za mu zaɓe shi. Da zaran mun zaɓe shi, za mu zo wurin saituka. Kamar yadda kuke gani, ga percent K. Kamar yadda kuke gani, percent K a daidai wannan karan, yayin da muka zaɓa stochastic oscillator, wannan abin ya yi appearing a kan screen ɗinmu. To wannan yana nufin cewa wannan shine stochastic oscillator. Stochastic oscillator yana da layuka kamar yadda kuke gani, waɗannan green da red ɗin suna tafiya guda biyu. A wasu lokuta za ku ga suna crossing juna. So kamar yadda kuke gani, green ɗin shine muke kira da percent K, shi kuma red ɗin muna kiran shi da percent D. So sabida haka waɗannan abubuwan guda biyu su ne layukan jikin stochastic oscillator. Su kuma waɗancan level ne, da wannan red ɗin da kuma wannan green ɗin suna da percentage a gefe. Kamar yadda kuke gani, yanzu muna kan 44%. Idan muka ƙara gaba, muna kan 54%. In muka ƙara gaba, 60%. Gashi nan akwai layi red ɗin nan yana 70%, shine muke kira da overbought level. Wato overbought level yana nufin cewa a daidai lokacin kasuwa ta yi tsada. Sannan wannan shine oversold level, shi kuma yana nufin cewa kasuwa ta yi arha. Idan kun duba za ku gan shi yana 30%, shi kuma wancan yana 70%. Za ku kalla oversold level shi yana da green color, shi kuma overbought level yana da red color. A halin yanzu za mu ƙara settings ɗinmu kamar yadda kuke gani. So a daidai wannan karan, percent K za mu bar shi a 14, and then percent D za mu bar shi a 3. Sannan wannan smoothing za mu bar shi a 3. Idan kana so za ka iya increasing ɗinsu, is depend on yanda kai kake so. Sannan kuma sai overbought level za mu ƙara shi zuwa 80%, and then oversold level shi kuma za mu rage shi zuwa cikitin 20 na wancan 80% ɗin. Sannan moving average za mu iya barin shi a SMA, za mu iya kuma mu canja shi a EMA, amma SMA yana da sauƙin fahimta, EMA yana da yawan cakuɗewa. So I highly recommend ku yi amfani da SMA. Sannan kuma sai wurin kaurinsu, za ku iya ƙara kaurinsu sabida su ringa fito muku ainihin yadda za ku fahimta. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu sun yi ƙananu, especially idan kana amfani da ƙaramin screen. So sabida haka ina mai baku shawarin da ku ringa ƙara girmansu kamar yadda na yi a halin yanzu. Idan kun duba za ku ga percent K ya ƙaru. Sannan idan kun duba percent D, shi ma yanzu za ku ga cewa ya ƙaru. So sabida haka lallai ku ringa ƙara waɗannan period ɗin, ko da a ce ba su fi level ɗin girma ba. Sai kuma overbought level zan ƙara su su wuce Girman waɗancan. Sai kuma wannan shi ma ɗin zan iya ƙara shi su wuce girman waɗancan. Za ka ma iya rage shi idan kana so, sabida idan sun kai su wani lokaci suna iya zama maka abubuwan wahala wurin identifying. So sabida haka, kamar yadda kuke gani, wannan shine cikakken bayani akan yadda ake ɗaura stochastic oscillator da kuma yadda yake aiki. So sabida haka, akwai link da na yi mentioning a cikin wannan bidiyon na TikTok account ɗina. Ku yi maza ku je wannan TikTok account ɗin, ku yi following, sannan ku yi register under wannan link ɗin. Don zaɓo mutum 10 daga cikin waɗanda suka yi wannan rijistan, zan ba su ₦100,000 ɗari, jimillan ₦1 miliyan kenan. So sabida haka, ka yi maza ka je ka yi rijista a yanzu, sannan ka tabbatar ka yi deposit, ka yi transaction a under wannan account ɗin. Insha Allah, ka zo ka yi comment da account ID naka. In Allah yadda, matuƙar har ka yi transaction a cikin wannan account ɗin, zan zaɓo ka ɗaya daga cikin winners da suka yi winning ɗin wannan ₦100,000. So sabida haka, Allah ya bada sa'a, mu haɗu a bidiyo na gaba.